Zaɓen da aka yi na Ƙaura ta Kudu, Honorable Aminu Sani Jaji, cikin kalaman da shi mai da'awar shugaban jam'iyya ne, ya yi wata magana na cewar wai akwai wanda ya ba da kuɗi a zaɓi PDP a wannan yanki. Ni ina so ya fito dan girman Allah, kare ji tsoro ya faɗi sunan waye. In dai da gaske yake yi, ya ce wallahi sun sani. Dan Allah da girman Allah, Tukur Ɗan Fulani, ka hito ka huɗu wane ne. Mu al'ummar jihar Zamfara, 'ya'yan jam'iyyar APC waɗanda mu isko mu kai, har yanzu wallahi ba ka da gindin zama a cikin jam'iyyar APC. Dan ka sani, muhimman mutanen da suke da kima da daraja, waɗanda yau ko wata sabon jam'iyya za ta shigo a cikin jiha, idan aka ce waɗanda suka riƙa mukamai na reps, da waɗanda suka riƙa mukamai na sanatoci, da waɗanda suka riƙa mukamai na deputy governor, da waɗanda suka riƙa mukamai na 'yan majalisun jiha irin speaker, deputy speaker, majority leader, ire-iren su ne wannan sabon jam'iyya take nema domin su zama su ne jigajigan wannan jam'iyya. Amma yau kana farin cikin cewa wai wani ya fita, sauran wani ya fita. Kawa Allah ka faɗa mana kuka son ku ce ya fita din, ko kuma ku ba mu takardar kamar da kace kuna shirye-shiryen za ku kori wannan mutumin. Dan Allah da girma Allah ku kore shi dan mu gano wane ne, ko kuma ku faɗi sunan shi dan mu tabbatar da wane ne kuke magana akan shi. Ni a tsakani da Allah, ni ina ganin idan ana son rushewar jam'iyyar APC a jihar Zamfara ta mutu murus, wallahi a Tukur matsayin shugabanta. Akwai al'umma waɗanda suka fito suna neman wannan kujera, da waɗanda suka fito fili muka gansu, da waɗanda suna ɓoye ba su ayyana ba. Kafin lokaci ya matso, tsakani da Allah, a zaɓi mutum mai karisma, dattijo mai magana guda, ba ɗan 50-50 ba, ya fito ya samu wannan kujera, a yi fafutukar bashi wannan jagoranci domin ciyar da jam'iyyar APC gaba a wannan jiha ta Zamfara. Amma wallahi in dai Tukur ne jagoranta, na rantse da Allah, APC babu ran da za ta ƙara tasiri a wannan jiha ta Zamfara, babu. Kuma wallahi waɗanda suka yi tsaye in Tukur ya koma, wallahi kun cuce mu, kun ci amanan mu, kuma wallahi mun baku da Allah. Mu ɗan APC ne, kuma muna cikin APC, kuma a cikin ta za mu ci gaba da tafiya. Muddin mai gidan mu Honorable Aminu Sani Jaji yana cikin ta, za mu tafi. Sannan wallahi Honorable Aminu Sani Jaji ba gudu ba ja bai, ɗan APC ne, kuma jagoran ku a presidency. Ko ku so ko ku ki, ko ku yadda ko ku amince, wallahi jagoran ku ne, domin shi ya kawo ku cikin wannan jam'iyya.
Waɗanda suke ganin suna riƙon jam'iyyar APC a jihar Zamfara suna da batutuwa a bakinsu, musamman ganin Sanata Kabir Garba Marafa ya bar jam'iyyar, kuma ya faɗi cewa tun kafin yau ya yi ta tunanin ya yi mata leshin da kanta za ta kore shi, amma bata kore shi ba, ta kasa. Tawa mamaki shine abubuwan da Honorable Tukur Dan Fulani ya zo yana faɗa a halin yanzu, yana fira da 'yan jaridu cewa wai ai da ma suna da waɗansu mutane da suke gani suna musu kafar angulu, ɗaya ya fita saura ɗaya. Teburin nan a yau yana karɓar bakoncin ɗaya daga cikin jigajigai a jam'iyyar APC jihar Zamfara waɗanda suka mata wahala shekara shekaru. Ko ma ka ce tun kafin shi Tukur Ɗan Fulanin ma ya samu gindin zama a jam'iyyar. Za mu so mu ji sunan shi da kuma yadda ka kalli wannan batutuwa lokacin da aka gabatar da su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai suna na Sadi Salwa, ɗaya daga cikin masu tafiyar Dr. Honorable Aminu Sani Jaji, garkuwar matasan Arewa a cikin wannan jiha ta Zamfara, dan majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda da Birnin Magaji cikin majalisar mu guda bakwai na wannan jiha. Wato na yi mamaki tsakani da Allah ganin jin kalaman da shugaban jam'iyya na ɓangaren Dr. Bello Matawallen Maradun yayi, wato Tukur Ɗan Fulani Mai Katako. Kasancewar a gaskiya ni abin da kawai na fahimta cewa ba ɗan siyasa ba ne. Dalilin da yasa ni faɗi cewa shi ba ɗan siyasa ba ne, domin ita siyasa kullum abin da take buƙata plus ba minus ba. Kullum abin da take buƙata ƙarin mutum ɗai, ba wai mutum ɗai ya fita ba. A abin da take buƙata ta samu ƙari ba fita ba. A ciki abin da yasa ni ce haka, kasancewar in dai shi ba yana yi ma wasu ba ne dan ya biya musu bukatunsu, to ni abin da ɗauka kawai dai shi ɗan kasuwa ne a siyasance. Abin da sani ce ɗan kasuwa ne, kamar yana wani aiki ne ana biya ne. Domin da ya san me ake ce ma siyasa, tsakanin da Allah ba zai wannan magana ba. Ni na san wani da Tukur Ɗan Fulani, domin ɗan Gusau nike, ɗan Gusau yake, ɗan Galadima wanda yake, ɗan Galadima wanda yake. Da gidanmu zuwa gidansu, wallahi in Allah ya so da babu gida 40 wa'inda zaka lissafa. Da haka na san menene alfanun shi kuma menene tasirin shi a siyasa ko rashin tasirin shi. Da haka ni ban ɗauke shi a matsayin ɗan siyasa ba, domin kawai na ɗauke shi ɗan kwangila ne, yana zuwa yana yin kwangila ne kawai a biya shi. Ni abun da na ɗauka kenan a madadin wannan kalamai da yi, domin ba zan mance ba, shi Dr. Mai girma tsohon sanata Kabiru Garba Marafa, wanda ya fita yake farin cikin cewa wai ya fita a jam'iyyar APC, tsakani da Allah Kabiru Garba Marafa, a abin da ya faru a 2019.
Wannan shine zama sillan zuwan Bello Matawallen Maradun a matsayin gwamnan jihar Zamfara, wanda a wannan lokaci bancin an yi wannan tirka-tirka, Allah subhanahu wataala ya sa kotu ta ce ta ba jam'iyyar PDP a gaggauta rantsar da gwamna wanda ya takara a ƙarshen jam'iyyar PDP. Aka kira shi Bello Matawallen Maradun, aka rantsar da shi a matsayin gwamna a jihar Zamfara. Bancin ya zama gwamnan jihar Zamfara, ya koma yana kallon cewa al'ummar da yake da su a cikin jam'iyyar PDP ba su ishe shi ba riga da wando. Ya koma yana tsalle-tsalle ya za a iya dawo cikin jam'iyyar APC. Waɗansu daga ciki suka yi gando, waɗanda su ne ɗauka suke iya masa komai, ya mance da Allah, yana kallon cewa shi su suke iya mashi komi, ya zama jagora a wannan jiha ta Zamfara. Shi yasa bancin ya shigo ya samu Dr. Honorable Aminu Sani Jaji har gida yana neman sa. Abinda Sani faɗi, Dr. Honorable Aminu Sani Jaji, ni ɗan Jaji ne. Ya isko Honorable Aminu Sani Jaji har gida yana zukunne zukunne, yana neman alfarmar Jaji ya riƙa hannun shi domin ya shigo cikin jam'iyyar APC. Wallahi a jam'iyyar APC Matawallen Maradun bai da wani uba wanda ya wuce Honorable Aminu Sani Jaji, bai da wani jagora wanda ya wuce Honorable Aminu Sani Jaji, bai da wani jigo wanda ya wuce Honorable Aminu Sani Jaji. Domin a lokacin da ya zo yana so ya shigo, waɗannan mutane suna ƙiyayya da shi, suna nuna baƙin cikin su, kuma suna soke-soke akan shi, har suna faɗar cewa ko shi ko su, in dai ya shigo su za su bar jam'iyyar APC. Yau su ne ya koma yana goga kafaɗa da shi da su, yana kallon cewa su ne masoyan shi, saura dukkanin su maƙiyan shi ne. To bisa ga wannan nake ganin ya kamata in yi gargaɗi ga shi wannan shugaban jam'iyya wanda yake da'awa, domin ni wallahi ban ɗauke shi a matsayin jagora ba, domin da jagoran ne irin wannan kalamai bai kamata yi su ba.
Abin da ya faru a ƙasar a ƙaura ta kudu, mutane da dama sun tafi zaɓe sun ji. To amma kuma zarge-zargen da ya yi, kamar mutane za su iya kallon wataƙila cikin maganganun shi yana nufin Honorable Aminu Sani Jaji ne yake fata ya fita jam'iyyar na yanzu. Domin a shekara 2023 bayan an koma majalisa tarayya Abuja, yana cikin manya da suka nemi wannan kujera ta kakakin majalisar dokoki ta Najeriya, amma kuma suka takarda cewa ba su yadda a bashi ba domin ya musu angulu kan zaɓe lokacin zaɓe. Za mu iya mu ce kai tsaye maganganun da yake yi yana yin su ne yana nufin Honorable Aminu Sani Jaji suke fata ya bar jam'iyya a yanzu?
To, Malam Buhari, ni ba zan iya cewa shi suke nufi ba, domin akwai tsoro cikin faɗin kalaman da yi. Akwai tsoro, akwai shakka. Dalilin da yasa wallahi duk jihar Zamfara ban san wani mutum da yake da garanti da alaka da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu wallahi kamar Aminu Sani Jaji. Domin duk Najeriya, ba arewa nake magana ba, duk Najeriya babu wanda an ka ɗauka an ka ce shine first agent wanda zai karɓi sakamakon zaɓe na Bola Asiwaju Ahmad Tinubu a collection center, National Collection Center, sai Honorable Aminu Sani Jaji. Wanda aka ɗauki na duniya, aka ɗauki wani kabila aka sa shine wanda ya zama agent 2. Da Allah ya kaddari Asiwaju bai yi nasara ba, Dr. Honorable Aminu Sanin Jaji, to sai dai in kashe shi za a yi, a kashe shi a cikin wannan wuri, amma Honorable Aminu Sanin Jaji ba zai fito ba. Saboda da Allah subhanahu wataala da ya dubi zuciyar shi, ya kalli tsakanin shi da Allah yake wannan mu'amala, sai Allah ya sa aka yi nasara, wanda al'ummar Najeriya sun gani kuma sun shaida. Asiwaju Ahmad Tinubu ya je gidan Honorable Aminu Sani Jaji da ke Wuse 2 Abuja, ya ce na zo in yi maka godiya bisa ga jajircewa da kishi da ƙauna da soyayya da kan nuna min a cikin wannan hidimatawa. Haka na zo in yi godiya. Sati 2 da rantsar da su, mai girma Vice President Kashim Shettima shi ma ya je gidan Honorable Aminu Sani Jaji a Wuse 2, ya ce na zo mu yi godiya. Ya ce duk da shugaban ƙasa ya zo ya sauke nauyi, amma ni kaina ina gani a matsayina ɗan yankin ka, ɗan arewa, wajibi na ne in zo in nuna jin daɗi da soyayya da ƙauna da ka nuna muna. Maganar kuma Malam Buhari, maganar speaker kuma da aka yi speakership, wannan hassada ce da baƙin ciki, domin mu su sun sani babu ba mu muke da damar da za a bamu Senate President ba, amma duk da haka aka ƙirƙiri wata takara ta ƙarya ta ƙazahi, aka fito neman Senate President domin ita ga kujerar ta speaker mu rasa ta. Kuma da ƙarshe aka ga tabbas tabbas Honorable Aminu Sanin Jaji zai samu wannan kujera ta speaker. Kuma daga bisani sai aka fara rubuce-rubuce na ƙazahi, har aka yi sponsorin wasu mutane suka je National Headquarter Abuja, wai cewa Honorable Aminu Sanin Jaji ya anti-party. Amma idan mutane ba su manta ba, ai a lokacin da party ya kira Dr. Honorable Aminu Sanin Jaji ya je wurin kare kanshi, ya ce to ya yarda da in suna faɗin yayi anti-party, to yayi anti-party kenan a Matawallen Maradun ya faɗi, amma ya ƙi anti-party, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa a Najeriya. Lalle ya nuna rashin nuna kishin al'ummar jihar Zamfara da ba su kariya wurin nuna cewa lallai tabbas ma 'yan adam ne, wanda Da shi Matawallen Maradun sanda yana gwamna ya fi kishin Fulani, waɗanda aka ce yau an kashe Hilani, sun shiga, barayi sun shiga, baran daji sun shiga cikin garin mutane, sun kashe al'umma. Idan 'yan sa kai sun haka shi waɗannan mutane, za a bi su a kamo su. Me yasa sun haka su? Su jira hukuma ta ɗauki mataki. To kenan za ku zauna ku riƙe hannu ai ta kashin ku, ba za ku iya kare kanku ba. To bisa ga wannan sai suka yi wannan tsare-tsare na wannan. In ba kamar cewa Malam Buhari, har wasu rubuce-rubuce aka yi cewa Honorable Aminu Sanin Jaji wai yana tare da barayi, wanda al'ummar jihar Zamfara sun san ƙarya ne, al'ummar Najeriya sun san ƙarya ne, wanda shi yasa magana ta ƙi tasiri, saboda ba tare suke da Allah ba. Shi kuma Honorable Aminu Sani Jaji ya dogara da Allah kuma ya yarda da Allah shi ke yi kuma shi ke tsara komi. Bisa ga wannan, wallahi mun ɗauka cewa rashin samun kujerar speaker wallahi alkhairi ne, domin shi Allah shi ke tsara abin da alkhairi kuma shi ke hana ka ka shiga cikin abin da zama fitina gare ka. Bisa ga wannan, Honorable Aminu Sani Jaji na cikin ƙoshin lafiya da aminci kuma da ci gaban abin da yake so ya kawo ma al'ummar yankinsa. Wanda a zaɓen da aka yi na Ƙaura ta Kudu, Honorable Aminu Sani Jaji cikin kalaman da shi mai da awar shugaban jam'iyya ne ya yi wata magana na cewar wai akwai wanda ya ba da kuɗi a zaɓi PDP a wannan yanki. Ni ina so ya fito dan girman Allah, kare ji tsoro ya faɗi sunan waye. In dai da gaske yake yi, ya ce wallahi sun sani. Dan Allah da girman Allah, Tukur ɗan Fulani, ka hito ka huɗu wane ne. Mu al'ummar jihar Zamfara, 'ya'yan jam'iyyar APC waɗanda mu isko mu kai, har yanzu wallahi ba ka da gindin zama a cikin jam'iyyar APC. Dan ka sani muhimman mutanen da suke da kima da daraja, waɗanda yau ko wata sabon jam'iyya za ta shigo a cikin jiha, idan aka ce waɗanda suka riƙa mukamai na reps, da waɗanda suka riƙa mukamai na sanatoci, da waɗanda suka riƙa mukamai na vice na deputy governor, da waɗanda suka riƙa mukamai na 'yan majalisun jiha irin speaker, deputy speaker, majority leader, ire-iren su ne wannan sabon jam'iyya take nema domin su zama su ne jigajigan wannan jam'iyya. Amma yau kana farin cikin cewa wai wani ya fita, sauran wani ya fita. Kawa Allah ka faɗa mun da kuka son ku ce ya fita din, ko kuma ku ba mu takardar kamar da kace kuna shirye-shiryen za ku kori wannan mutumin. Dan Allah da girma Allah ku kore shi dan mu gano wane ne, ko kuma ku faɗi sunan shi dan mu tabbatar da wane ne kuke magana akan shi. Ni abin da nake kira gare ka kenan.
Da ƙarshe, a Kwamar Sadi Salwa, alamu suna nuna cewa ba da daɗewa ba wannan kujera za ta sake samun sabon ango, ko dai shi ya ci gaba ko ne ya samu. Me fatan ku?
Hau, a tsakani da Allah, ni ina ganin idan ana son rushewar jam'iyyar APC a jihar Zamfara ta mutu murus, wallahi a Tukur matsayin shugabanta. Akwai al'umma waɗanda suka fito suna neman wannan kujera, da waɗanda suka fito fili muka gansu, da waɗanda suna ɓoye ba su ayyana ba. Kafin lokaci ya matso, tsakani da Allah a zaɓi mutum mai karisma, dattijo mai magana guda, ba ɗan 50-50 ba, ya fito ya samu wannan kujera, a yi fafutukar bashi wannan jagoranci domin ciyar da jam'iyyar APC gaba a wannan jiha ta Zamfara. Amma wallahi in dai Tukur ne jagoranta, na rantse da Allah APC babu ran da za ta ƙara tasiri a wannan jiha ta Zamfara, babu. Kuma wallahi waɗanda suka yi tsaye in Tukur ya koma, wallahi kun cuce mu, kun ci amanan mu, kuma wallahi mun baku da Allah. Mu ɗan APC ne kuma muna cikin APC, kuma a cikin ta za mu ci gaba da tafiya. Muddin mai gidan mu Honorable Aminu Sani Jaji yana cikin ta, za mu tafi. Sannan wallahi Honorable Aminu Sani Jaji ba gudu ba ja bai, ɗan APC ne kuma jagoran ku a presidency. Ko ku so ko ku ki, ko ku yadda ko ku amince, wallahi jagoran ku ne, domin shi ya kawo ku cikin wannan jam'iyya.